Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu sake saduwa cikin wani sabon bidiyo. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo namu ne za mu ci gaba da sanin JavaScript, wanda insha Allah a wannan bidiyo za mu yi magana ne game da nested for loops, okay? So nested for loops yana baka dama ne ka saka loops a cikin loops, okay? So ya nake nufi? Mu je ga bidiyon ku gani. Kamar yadda kuke gani yanzu, bari in zo daga nan wurin, for example, in zo in buɗe for loop. For example, bari in zo in ce for, okay? In na ce for, kamar yadda kuke gani, I'm sorry, sai in zo in buɗe wannan parenthesis, okay? Idan na buɗe shi kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, zan zo daga nan wurin sai in zo in creating variable. For example, in ce var variable name din, bari in bar shi a idan ya dan fi sauƙi za a ga rubutun baya, okay? Ba saboda kai rinka ruɗa ku, okay? Sai in zo in ce 1 ba, bari in ce 1, sai in saka wannan, okay? So variable name dina kenan. So for example, yanzu a nan wurin, kamar da yadda ne muku for loop, na san duk wanda ya, I'm sorry, wanda ya kalli yes for loop, darasin na for loop, so ya san waɗannan dai, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan zo in saka less than equals to, okay? So less than equals to, bari mu gani, bari in yi amfani da 6 mu gani, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne kamar yadda kuke gani, less than equals to 6. So bari nan na dan fin ba da warware saboda kowa da yake ganewa da kyau, okay? So yanzu barin abin nan. So yanzu kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so zan zo daga nan wurin sai in yi plusing na variable nawa. So variable nawa shine i ko? So zan zo in ce plus, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, yanzu lafiya lau ne. Zan dawo daga nan in buɗe curly bracket, okay? So curly bracket in na buɗe kamar yadda kuke gani, so anan a maimakon ce console.log in yi printing wani tarkace da waye, so zan zo in sake buɗe loops, for loops, okay? So kamar yadda na gaya muku, loops a cikin loops dama shine nested for loops, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. In zan dawo daga nan in sake saka var, for example. So wannan bari mu ga, bari mu bashi ko da bari mu bashi wani suna ma ya kamata mu bashi, bari mu bashi j kawai, okay? Variable name din mu sunan shi j. Za mu zo mu ce equals to. Idan muka ce equals to, equals to, bari mu amfani da 1, okay? Bari mu ƙara amfani da 1 again, sai mu abin nan, okay? So kamar yadda kuke gani yanzu ana wurin, lafiya lau, zan zo saka less than, okay? So idan na saka less than kamar yadda kuke gani, I'm sorry, a nan wurin za mu saka variable name din mu, na manta ban sa ba, okay? I ne ko na wancan. So ga nan lafiya lau ne dai. So nan ma za mu zo mu saka variable name din mu j, okay? So ga nan na saka, okay guys? So yanzu zan zo na saka less than, sai in ce equals to. In na ce equals to, kamar yadda kuke gani za na wurin, zan saka variable name ɗina, sai in yi plusing din shi, okay? Equals to, I'm sorry, less than, bari mu gani, bari mu ce 6 din ne again. So bari mu abin nan din shi, okay? So sai in zo daga nan wurin, sai in zo in ce, bari mu gani, so me ya kamata kuma mu? So kawai bari mu plus din shi, okay? So bari mu zo mu sake cewa j, sai mu plus plus, okay? So lafiya lau ne kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin. In kun lura, normal for loop ne na buɗe shi, na zo na sake buɗe wani a cikin shi dai kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, zan zo in ce console, sai in zo in ce dot, okay, console dot, okay, I'm sorry, dot log. Idan na ce console dot log kamar yadda kuke gani, to zan zo daga nan wurin in buɗe, sai in buɗe string, okay? For example, bari in buɗe string in ce i, okay? So saboda ya dan ƙara min auki abin, okay? Bari in saka i. So za mu yi concatenation ne. So idan ne concatenation, yanzu zan yi dan comma ɗin nan. So na yi concatenation, zan yi concatenation kenan, I'm sorry. So sai in saka variable name ɗina, shine wancan i din ko? So bari in saka shi kamar yadda kuke gani, okay? Bari in dawo nan in saka shi, shi ma bari in saka i. So in kun lura, zai fitar min da i, zai fitar min da harafin i da kuma wannan variable din nawa, wannan 1 din kenan, okay? So lafiya lau ne. Variable name dina 1 ɗin nan ne. So shi ne na plusing din shi da i. Ga nan na saka i ne na concatenation din shi, I'm sorry. So ga nan lafiya lau dai, okay? So kamar yadda kuke ganin za na wurin, zan zo daga nan wurin zan ƙara concatenation, zan ƙara adding concatenation, kana zan zo in ƙara buɗe wannan, sai in zo in ce j. Ita ma din wannan j din na saka j. So variable name ɗina ita ma dai ga ta nan j ne ko? So zan zo daga nan wurin sai in sake saka wannan, sai in saka j again, okay? So idan na saka j kamar yadda kuke gani, so yanzu ita ma na yi concatenation ɗinta, okay? So lafiya lau ne yanzu a nan wuri. Ita kuma ita ma dai kun lura 1 ne. So kun ga nan zai fitar mana da 1, zai fitar mana da i1 I1 J, I'm sorry, I1 zai fitar mana da J1, kuma I1 J1 haka zai fitar mana, okay? In muka tashi running, okay? Yanzu bari mu ce control S ku gani. Wow! So kamar yadda kuke gani, I'm sorry, kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so lafiya lau ne. Dama mun ce irga mana ne daga 1. So ga nan kamar yadda kuke gani. So abin da yasa ya fara daga 2, so kamar yadda na ga muku, computer tana fara Abin nan ne, bari mu gani. Okay, so tana ga nan dai kamar yadda kuke gani. Okay, ga wannan ɗin nan ta shige lafiya lau ne. So daga zero kusa take fara irga dan azar ta ɓoye wani ɗaya. Okay, so ga nan kamar yadda kuke gani, I1 J1, kamar yadda na ce muku zai fita I1 J1, kamar yadda kuke gani ya fita a haɗe. So in ka gan shi yanzu a nan a harge, za ka ɗauka wani ƙaton aiki muka yi ba, kusan ga ɗan abin da muka yi ba nan ba kawai. Okay guys, so I hope dai kun fahimci wannan bidiyo 100%. Wannan variable ɗin nawa mai suna i, ita na zo na ce equals to 1 ko? So kaga kenan me variable ɗina, name ɗina ita ce wannan 1 ɗin kenan ko? So sai na zo daga nan wurin kuma da na zo console.log, kamin in sa ta sai na buɗe string na sake saka i. Kun ga kenan zai fitar mana, zai yi mana plusing ne, zai fitar mana da wannan i ɗin, zai fitar mana da wannan i ɗin, sai plusing ɗinta kamar yadda muka yi concatenation ɗinta, sai fitar mana da ita tare da j ɗin nan. Wannan i ɗin ita ce a matsayin wannan 1 ɗin kenan, ga ta nan, ita ne muka yi concatenation ɗinta. Okay, so haka dai abin yake tafiya, na san kun fahimta. So duka duka a nan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai ba ne an channel mai baka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar sanarwa, sannan da Allah a taimaka a rinka mana liking, hakan na ƙara mana ƙwarin gwiwa wurin kawo muku real update. Muna godiya sosai da yadda.